ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
ولأمة مؤمنة
خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم.
ولعبد
مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار.
أولئك يدعون إلى النار.
والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 7 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwali, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Muna nan cikin tafsiru suratul Baqara, shafi 136 da ina daidai. Aya ne babu shakka daidai ake, aya ta 221, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wala tankihul mushrikati. Waliyai ainihin ko ba waliyai ba, mutane kenan, al'umma musulmai sun amsa kada ku aure mushrikai. Wannan mushrika mai bautan dodanni ko mushrika da ta yi imani da malamai waɗanda aikin bokanci suke. Ba a auren matar da take hulɗa da masu maganin nan na bokanci. Ko da na bokanci sai su je su sami bokan, saboda Allah ka gaya min gaskiya, kai boka ne? Sai tisi kuma sai ce ba kanki amsa. Me wa'annan? To jahila ce ta ce ƙur'anai. Wa'annan kuma fa ƙur'anai. To kiwa kanki hukunci. Allah ya baka haƙuri malam, Allah ya baka haƙuri. Mutane ne suke tabbata cewar kai boka ne. Na gane wa kaina kai ba boka ne ba. Wayannan ƙur'anai duka an yi bokan da inda aka fi saninsa mai shari'a wa aljanu, har aka fa kuma labarai. Ya yi alƙali a wata jiha daga cikin jihohin nan. Zai zauna idinga yanka ƙarya. Shi kaga daga nan wannan littafi, shi da ko littafin ina mulmulawa dama kafin ya magana ga littafi na, ga littafi na falo shi ne. Yace wannan littafi na Ibnu kaza kenan, ya ɗauko a ciki an ce kaza, an ce kaza, ko da dai ba ma sai an karanta ba, sai ya buɗe ya aji. Ga wani littafi nan juzu'insa 150, ka jero a nuna maka 50 nan, 50 nan, 50 nan, 100 aka jera su kamar ɗin duk littafi ne guda ɗaya. Saboda haka nan a cikin littafin an ce kaza, an ce kaza, sai ya buɗe. Ba zai yi da za ka je ka same shi a gida ka ce to yanzu maganganun da kai aka fa matsa labarai ina son a nuna min wurin saboda an gamsu, fadansa ba su barinka. To kaga wannan ai ba ma sai ta sha wahala me kika gani ba nan. Ba littafin babu wani Ahlus sunna da bai wa ƙarya ba. Ibnu Taymiyya ya ce, Ibnu al-Qayyim ya ce, wane ne ya ce, wane ne ya ce. To saboda haka nan wannan bokaye malamai ne suka san boka. Amma ba duk wanda ya ce wa kansa malam malam ne ba. Akwai malami ɗan kasuwa, akwai malami ɗan siyasa, akwai malami boka, akwai malami mai magani. Duk kuma an tashi sa ɗauke su addini ɗaya ne ko kankani, malamin addini daban yake. Duk da dai kun riga kun gani a Muktasar Minhajul Qasidina, kun gani a Amalul Qulubi, la da iya ma dan wahalar da kaina. To saboda haka nan ba a auren mushrika, mace mai zuwa gidan bokaye, a musulma ce kenan, wannan riddajjiya ce. A wancan masu hulɗa da mushrikan ne zalla, saboda an ga ta yi ilimi. Ba addini ya ce ko zalla ba musulunta ta yi ba. To haka hatta yi uminna, sai sun yi imani da Allah, sun yi imani da tashin alkiyama. Wala amatun mu'mina, ku yanga mai imani, wallahi khairun min mushrikatin, tafi mushrika. Allah sai da kawo lamu tawkid, tafi mushrika komai da komai. Walau a ajabatkum, ko da waccan mushrikan ta burge ku wajen kuɗi da kyau na fata da asali da dangi. Yayin ka ga mushrika ce mecece ne, tana da dangin America, wasu suna gari kaza, wasu suna gari kaza, in kwalama da kwaɗayi sai mutum ga shi ma zai je America. Wala tunkihul mushrikina, kuma waliyai kada ku aurarwa da mushrikai ‘ya'yanku.
Ko abun walicinku. Hatta yu'minu, sai sun yi imani. Wala abdun mu'minun, bawa mumini, khairun min mushrikin, ya fi mushriki. Walau a'jabakum, ko da ainihin wannan mushrikin ya ba ku sha'awa, ya burge ku da asali. Ula'ika yad'una ila an-nar, wa'innan suna kira zuwa ga wuta ne. Ma'ana bautan da suke yi, mu'amala da su mu'amala ce wanda za ta kai mutum wuta. Wallahu yad'u ila aljanna, Allah kuna kiran masu imani da shi zuwa ga aljanna, wal magfira, da yi musu gafara, bi iznihi. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, Allah na bayanin ayoyinsa wa mutane, la'allahum yatadhakkarun. La'alla, tabbas har suka tsaya suka ji za su wa'astu, ayoyin za su yi musu amfani duniya su da lahira. Wannan ita ce ayar. Sharhul kalimat: wala tankihu ay la tatazawwaju. Al'ama khilaf al-hurra. Walau a'jabatkum ay a'jabakum husnuha wa jamaluha. Yad'una ila an-nar bihalihim wa maqalihim. Saboda duk wanda ya sha'awan mushrika, yau Allah bai zama mushrikin ba. Haka wanda ya zama mushriki saboda mace, ai ya gama halaka. Kun tuna wani lada ne, an ce ya kai shekara kusan 20 ina kiran sallah. Ran nan ya hau kan bene zai kira, ya hau hasumiya, sai ya tsinkayi wata mushrika kirista a cikin gidansu. Wai sai tunanin yari kallon yarinyar nan sha'awan ta yi fisge shi, sai ya sako ya shiga gidan. Wance ta ce, malam, ya kawo ka gidanmu, me ya faru? A ce a wurin ki na zo. Me ya ce? Kin riga kin shiga zuciyata. Ta ce ba nan ka daina wahalar da kanka, ni ba zan iya auren ka ba, ka san ni ba na zina, ballantana in biya ma buƙata. Ai ce auren ki zan yi. Ce ta ce ba zai yi ba, babana ba zai baka ni ba kwata-kwata, tunda kai musulmi ne. Sai ce to ai zai kiristantu, zai koma kirista. Ta ce eh kuwa zan yi, samu babana. Sai ya tare a gidan. Baba ya zo aka tattauna za a bashi. An sa za a je a yi aure, a gyara shi, a yi masa baptisman da ake a yi wane ne, yana sakkowa daga sama ya zame. Benin kan sai kwaɗo da ƙasa ya karya wuya, ya mace, kaga ya mace kafiri. Kaga lokacin da nake maganan duk yanda nake takarda wannan ayan bata zo min ba. Wannan mai magana ya da'una ilan nar, suna da'awa zuwa ga wuta. Kaga wannan da'awa ne zuwa ga wuta. Kuma za ka ga idan yarinya ta makalu da wani kafiri, shi ma haka. Auren ne zai wahala, wanda ma ba a yi da an yi auren an kafirta. To ita ma ƙarshen ta ta kafirce. Tana iya sutalewa ta ridda ta koma cikinsu. Kaga wannan halinsu ne ke kira, da maganganunsu na kira, ayyukansu da suke na kiran mutane zuwa ga wuta. Yawa ga mu da yake babu tsayawa a zauna a karantar da mutane ɗaya bayan ɗaya, a zauna da mutane a ji matsalolinsu, su yi tambaya a ba su amsa, ƙaramin abu da babban abu, malamai sun zama manya-manya ba mai zuwa kusa da su. Sannan kuma ba kullum za a yi karatun nan ba. A addini a ce za ka yi karatu lahadi lahadi, in an je wa'azi an gama shi ma ka hau mimbari za ka iya karantar da su. To wa zai zauna ya ka duk na ƙasan nan za ka yi sai kowa kawai sai dai ya zo yi muku sallah, yi muku jawabi da hadisinsa ɗaya ko biyu, ko da wani kissa da ya samu, ko da menene, shi kenan sai dai ku koma ku zauna. To ya ce dubi faɗin karatun nan. Sallah idan aka ɗauko sallah sai ka ga kullum kamar yanzu kuke koyanta.
Kuma yanzu ɗin da ma duk mas'alar da aka ɗauko, in dai ka ga hankalinku bai tashi ba, ba ku gane ta ba. Kuna gama gane ta za ku ga ba ku kanta a rayuwanku, ba ku aka yi. Sai dai fafutuka ko kafa ɗaya a waje, kafa ɗaya a ciki. Kai ma in ku sai ku gama mas'alar, to ai wannan musifa ma ba ma yadda za a iya yi. A wannan hali da ake ciki ba yadda za a yi. Kowa ya gama kukan shi tafi gida. Sai dai sarai, sai dai kawai abun da ake taburawa maganan malam ai karatu. Masu ganewa mu yawa. Idan ka tashi a daina janka, ko ya zama masu agaza maka sun fi masu janka ƙasa, masu shatale ka yawa. To shi gidan sai a ci gaba tafiya. Amma ka lura kai kaɗai kake yawo. To saboda kana suna kira da halayyansu zuwa ga ainihin wuta. Ko gaskiya haka ɗin ne. ‘Yan kayayyakinsu, ‘yan maganganunsu, wani burgewa nasu, to mu maganganun musulmai ba a ajinsu. Wanda suka cancanta ɗin su zo kusa, nan wannan na ƙasa ba yawa, mu kuma gaci da zuci. Tunda so muke mu ai a gama, so muke a karɓa gama, kuma abun nan sai a hankali. Sai a hankali a dai yau bala'i dukkan bala'i abun da ake yi kaga an rufe an daina shi ne musifa. Me yi ya bari, wancan ya so tare, wannan ya so tare, to wannan akwai masifa a ciki. Amma da ba a so talewa, yi ake, masu dukan sun yawa. Wa ayatihi, ayoyinsa kuwa shine ahkamu dinihi, hukunce hukuncen addininsa, wa masailu shar'ihi. Wannan shine kalmomin da ke ciki masu abu nan, yubayyinu ayati, ayoyinsa su ne wannan nan.
Nan da ce wala tunkihu mushrikina. Nan an juya an koma kan mata kada su akwai mata mushriki.
Ina ne tunkihu? Ai wannan waliyai. Kana da kanwa kakka yadda ta aure kafiri. Kana da ya kakka yadda ta aure kafiri. Ka san irin wannan ma kamar irin kwaɗon wurin ku yafi yawa haka. Mu da ƙarfin tsiya ne jura'a ake kawo shi. Wanda suka je waje suka lalace ko suka tafi can waje suka abu nan suka zance me bambanci, duk ɗaya ne, ba addini ba ne ba. Don wannan ya shiga Hausawa sosai. Tunda nan Malam Usman ke ba mu labari, wata yarinya irin yar masu halin nan ta dawo daga Ingila za ta yi aure, daga can ta taho da baturen da za ta aura, Kirista. Baban ice a'a, wai sai baban da wani raina hankali, su ma wannan da ba su fi abun nan ba, aka ce a nemo malamai sai mata wa'azi. Haba, ustazai aka tafi. Ta kalle su ta ce me? Sun zo ne su tattauna da ke akan maganan auren da zake ce me ya haɗa ni da su? Ina ruwana da su? Tun da abu matsiya ne mata ma fasa yin auren. Ta hau jirgi ta koma Ingila abunta. Sai a ce makarshen ta garin da aka yi ga kabilar da suka haka, ga irin gidajen ma da suka yi haka. To an yi nisa a can, kuma abun nan tahowa yake, tahowa yake, yaɗuwa yake. In ka ji shi kai dariyan baka mai da hankali ba, kila a rayuwarka ai ka samu a gidanku. Wajen ku ko dama an saba. Wajen ku ana samu abincin daga wannan kaga yayye da ƙarne kanwa kirista, yayanta musulmi, wanne ne wane ne, ana zaune a wuri guda ɗaya. Sannan kuma irin musuluncin da ya je musu kenan, tunda ba musulunci ne zalla ya je musu ba, sai da musulunci ya kwankwance ya sane ya je musu. Kuma suna kyauta, suna ba da doya, suna ba da wake, suna ba da manja. Ya ce sai ba komai, ai a hankali a hankali za su gyara, a hankali ake bi ne. Amma kai ba ne kace za ka yi shi yi a hankali, a hankali za su gyara. Yanzu suka musulunta su, kaga babban wasa can kirista ne, kaga wannan kaza ne, kaga wannan kaza, ce a wannan kirista ai daban. Kentan za ka je ka je kai kaɗai, ka je da ɗan gidan. Ce to yanzu ina magana da yawuna ne, ba na magana da yawunka ba ne ba. Zan zo in gaya muku musulunci. To sannan kuma ka san irin yadda za ka bullo, irin sigan wa'azin da bayanan da ya kamata, da irin matakan da ka ɗauka, da irin yadda ka dafa ƙasa, sai ka bayani haka. Tunda ba irin ne sanin aka kawo mana daga can ba, za ka iska yanzu an mutum ya mutu sai ka ga kiristoci sun zo. Me ya kawo ku? Ce ai mutumin mu ne, abokin mu ne. Ka gama wani na kuka ce ikon Allah, yanzu lalacewa ka ta kai kirista ya zo janazar ka.
Wanda ya kamata Kirista ji mutuwa kai dai magana nesa. Shi ne akan gawarka. Abotaka har lahira. Ku tafi tare. Kusan wata rana kana nan sai an ce Kirista yi du'a'i. Kila ma suna yi. Kamar yadda za a ce kai musulmi yi du'a'i, mai gidan ka ya mutu. In ya ga dama a zaman makoki zai ce to yaronsa musulmin nan ne zai masa zaman makoki, shine shugaba, in zazo shi ake ko daga ina ka zo to tano za ka wai an girmama ka. Saboda jahiltan addini. Kuma ba a yin karatun. Karatun da ake ba na addini ne ba, karatun syllabus ne. Syllabus ne, shi ko syllabus ɗin na sai da aka sulalar da shi. Tun da me philosopher suka sa shi. UNESCO. Sai da aka tace duk abin da zai tada ƙayar baya a addini, sai da aka dakushe shi, aka dakushe shi. Saboda kan ga ya dawo larabci dai na larabci, amma da shi da komai duk ɗaya ne.
Akan makalla. Wannan fitina tana aikin gwamnati ma.
Ban ji ba?
Wannan fitina tana aikin gwamnati.
Tana cikin aikin gwamnati tabbas.
Kawai kana zaune sai a ce wai an zaɓe ka wani
Shugaban kaza, shugaban kuma babu shi a aikin gwamnati, baya cikin doka.
baya ci.
Baya doka, iyakaci kawai su ne dai suka zauna suka union ɗinsu, suka assasa ta, suka yi mata rijista, ba ma wata rijista ta kirki ba, don ba da gwamnati suka yi rijistan ba. Kawai a junansu ne suka haɗu sun yi forum inda za su taru su dinga a tara kuɗi, saboda in wane ya mutu ana bukatan kuɗi sai ba. To ai kuma musulmi kuna da bukatan kuɗi. To dama ɓarawo ɓarawo. Ba addini, ba addini ce gaskiya mu muna da buƙata. Ba addini. Sai dai to ba a iya zama ka samu a ce maka yau ga masallaci ya nake ya cika, musamman irin manyan masallatan mu ɗin. Inda za a zauna su manya suna ganin sun fi son su je masallaci mai tayil, mai kawa, mai AC, mai wane ne. Su sa AC su su taru a masallatan su su je su mu ma nan yan ƙauye mu yi namu. Amma littafin da ake karatu ɗaya ne, addini tun da ɗaya ne. Su zauna su yi wa mutane bayani abin da ya cancanta na addini. Ta a hatta shi ma addinin suna neman su ɗauwara shi. Na in dai ta wannan syllabus ne a ce za a yi musulunci da shi da wuya, ai duk wanda ka ga ya karatun syllabus ya dawo ina yaɗa addini daga gidansu ya karatunsa. Babansa ne ya zaunar da shi ya koya masa abun da ya koya masa, ya haɗa da shi da malamin addini. In ɗan boko kaga yana addini gadan gadan a gida ya karatunsa. Addini in ka kalla da mu'amala da ke daga iyayen sai koyo ta, amma ba a makaranta ya koya ta ba.
Akan makalla. Na matsayin Kirista ɗin da yake da ilimin duniyanci, wai a kira shi masallaci wai zo ya bayani?
A kan duniya, ha, wannan ba zai ba, in dai zai koyi addini ne sai ya zo, amma maganan duniya ya zo ko siyasa, ko siyasa, ca.
Ba siyasa ba, kan duniyanci.
Na gane ma, na gane ballantana abun nan duniya ce wanne irin abu ne yanzu Kirista zai koya mana haɗa lantarki, muna da su. Kirista zai koya mana gini, daga kaza daga kaza muna da injiniyoyi na gini professionals. Yanzu ba abun da ke duk ilimin da suke da shi muna da shi, sai dai muke aiki da namu da na yaranmu, amma suna da shi. Duk wani gini da ka sani, duk wani karatu da ka sani an yi ana yi, to namu sun yi karatu. Irin wannan karatun kuma duk wani mataki da za a ce wani anne ya hau dangin musulmi sun hau shi. Na ajiyar ai zallan karatu ne na tsiya a same shi, suna da shi muna da su. Sai da kana kaga mutum ya ɗauko ana yanzu shi ya ɗauko ana wannan ka nemo musulmi wanda za ku taƙatulan makatulan ko tsine masa ka ji zai ji haushi. Ce ka cuce ni, da kai aka haɗa baki aka cuce ni. Ka tsine masa zai ji haushi, shi ko wancan ka tsine masa daɗi zai ji. To dama burin sai tsinka musulmi. Ko tsine masa ka ji ba zai ji ba, amma nakan nan shine naka ko da cutar ka yi sai ka haƙura. Tunda dai kai mana ka cuce ni je ka Allah ya sa. Na tabbatar ko zai tafi ina jinta. Sai ko Allah yaushe zai ji Allah ya sanka. Ai ba wani duniyanci da zai koyi. Likitanci ne ake magana likita kaza, likita kaza, likitoci da dole likitan da suke da shi muna da irinsa.
In ma bai fi ba za ka ji ma ana faɗi in dai ba kwarzantawa ba sai ce ‘ya'yanmu sun fi fasaha, ana jin tsoron harkansu. Hindi ya tsaya ya cire ya fita. Ballantana a ce ɓangaren shari'a, dama nan muka karanta, nan iyayen mu suka karanta. Juyawa ne kawai wannan nasu wanda aka karanta ba wani wahala gare shi ba. Wanda iya shari'a musulunci in ka ce masa ya zo shari'a kan zai karanta lo, ai abu ne mai sauƙi gare shi. Duk muna da kowane iri. Mun kai lokacin sai dai kawai abin da ba mu da shi imani. Sanin Allah ya mana kaɗan, tunda to horon da aka ba mu, an ba mu horo sai an raba mu da addini, an ba mu horo sai an raba mu da addini. Duk wanda ka gan shi ya goge ina musulunci hidima, daga gidansu aka koya masa, iyayen shi ne. Allah ya taimake su suka ci nasara. Ya yanha Allah ta'ala al-mu'minina, Allah Tabaraka wa ta'ala yana haramta wa mu'minai an yuzawwiju al-mushrikati, su aure mushrikai, illa an yu'minna billahi wa rasulihi, sai in sun yi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa in amanna, in sun yi imani, jaza nikahuhunna, auren su na halatta. Hatta auren su na halatta. Amma kaga auren musu akwai matsala, duk da yana nan gaban mu, dan kada manta magana. Sai da wani yaushe ne wani dan uwanmu nan ya zo, yana abin ne yaran mu ne ma, ke cewa police ne. Yace ni malam na ba da wasiya a gida, kai ma na gaya maka. ‘Ya'yana kada a bawa wanda ya musulunta. Na ce ya yi zafi da yawa, me zai hana ba? Sai ce a'a, masu musuluntin nan suka janye yanzu cikin family mu akwai kiristoci. Ya zo ya musulunta, ya zauna a wurin babanmu, babanmu ya ɗauke shi jiki ɗa malam. Komai ana hulɗa da shi, aka ɗauki ƙanwarmu aka ba shi. Bayan ta hayayyafa ya tsere ya ridda ya wuce da yaya. Yanzu kaga a familin mu akwai kiristoci, ba yadda za mu yi. To da wannan amma dai ta yi tsanani haka, amma dai sai a duba a yi kaffa kaffa da ba su ‘ya'ya. Shi wannan yanzu nan abin na ina nan a rai bai mutu ba. Eh?
Maƙwabtan mu akwai wani mutum shi ma irin
To,
ya musulunta ya aure ta, ba suka haifa yaran sun girma.
a wannan ita ta aura mai hatsarin a ba su ya aura namiji.
Yaran su
Eh, shi ma da wannan da sakacinsa. Kaga misali in ta musulunta mutum ya aure ta, akwai hanyoyi da yawa da dama wanda zai bi. Wannan tun farko ita ta aure shi, ba shi ya aure ta ba. Ita ta aure shi. Amma in ba misalin da shi ya aure ta, in dai ana ce to sai ka damfara ta cikin family ɗinku. Tana cikin ƙarƙashin ga yayyanka a gida, ga babanku a gidan, ga ƙannenka a gidan, yaushe za ta zo ta kwashe su? Ai ba su kwasu ba.
Akan kaza. Su ba su ba.
Ah, in ka
Abokina gidan nasu ba masu ƙarfi.
to ba ka ji?
Ita ma matar ya kwashe su kuma har yanzu kuma shi Allah ya mai wa'adi.
Shi na gaya maka gidan ne irin su, shi na ce maka ai ba kowa ba. Gidan in yana da ƙarfi. Kaga misali yanzu kamar misali ya ce maka kana cikin garin Zaria, duk wacce kaura ta shiga cikin Zaria yaushe ne za su iya kwaso yaya? Sai zai ba da wahala. Ballantana ma ba za a yi ba saboda wani dalilai. Amma shi ko namiji zai iya wuce da matarsa. Don haka nan a ba wa kafiri ya fi haɗari. Da a ce misali haka ne ko ya nake juya magana ne. Ita ta aure shi zai wahala a kwashe, amma shi ya aure namu ya fi haɗari.
Shi
Eh, misalin a ce kamar magan da muke ce Allah kiyaye, ba haka nake nufi ba, misali ne ka ɗauki ƙanwarka ka bashi. Ka san in kuka ɓata ya kace ka ƙwato ƙanwarka ma banda yaya. Kaga ya faɗari. Amma kon kai ka auro sai dai a tsayar da za a yi. In dai tsaye ne kai. In ko dama ita ta aure ka to shine za a yi haka.
Wannan na sha jin irin haka, ko wani ba Allah ma sa mai ne tun muna shekaru kafin ka ce komai. Irin sa mai ce malam na zo ne neman liman. Ce to ni ba liman ne ba, liman baya na. Amma menene in gaya masa? Ce to akwai ya matarsa ƙaninsa ya auro Kirista ta kwashe ƴaƴanta tafi da su America. Ta tafi da su kaza a yi du'a'i su dawo. Sai na ce ai to tunda ake na kai zan gaya masa. Amma ni ba zan yi du'a'i ba da ni da liman. Ban ma ko du'a'i. Tunda menene mai kai? Ai sai dai kai gayyata kotu kuna can kuna gurzawa a kotu. To shikenan kuɗi suka yi kaɗan a irin wannan na tabbatar da gaskiya ne zan ce mutane ga ɗan wancan ana fafatawa kan ƴaƴansa ya kwasa sun yi sun damfara shi a kotu sun kulle shi sun yi wane ne sai ya ɗauko ƴaƴan ya bata ni ma in taimaka mu je a yi ta tsallan baɗake wannan kan zan taimaka amma du'a'i haka. Kana kwance abin ka tun da ka gi matar hatta tafi America ai ƙasa akwai kuɗi a gidan. Ga wan shi wasu ɗauwansu da shi wannan mai neman du'a'i. Ka kusa da shi kai. Yanzu kai abin da kake nema kai karan kanka kai musulunci ake neman ka. Na yanzu baka san addini ba. Me kake faɗi?
Batun ɗan fera da ya nemi aure ga wacce ba ta kan wannan tsari.
Eh, to ai kaga yanzu mutane ba su san meye faidan ba. Kaga mun zullo ta ne. Za su yi wahala yanzu ka yi musu bayanin faida ko kai aka ba lasifika. Ko an ce baka ga lasifika zo ka yi mana maganan faida ka ɗauko ta yadda mutane za su fahimta zai wahala. Yawwa, to don haka kaga wannan ba magana ne ba yadda muka koro wannan tunda shi kuma abin da yake magana ba magana riddadu ne ba kamar maimakon ka ce ɗan faida ɗan shi'a. Ɗan shi'a ba su da bambanci da ɗan faida. Kamar mutane sun san meye shi'a. Kafin ka gano ɗan faida hakika in kana magana kan ɗan faida in ba shi ya kullo ya faɗi magana da kansa ba to duk maganar da kake yi sai a ce sharrin yan izala ne. Ko? To amma kuwa wanda ya fito ya faɗi a kaset aka ji ga abin da ya faɗi to za ka ji daɗin yin bayani akan haka. To kama ce maka ɗan shi'a ne. Wanda yake zagin Abubakar da Umar. Wanda yake cewa zai shiga aljanna akan zagin Abubakar da Umar. Aljannarsa ta tsaya akan tsina adadin tsinuwan da yawa Abubakar da Umar adadin samun aljannarsa. Yana tsinewa Aisha ummuna Ummul mu'minina. In ka duba a fili me isa ake me laifin Abubakar don me zai taimaki annabi? Kaga ka taɓa jin ɗan shi'a na zagin Abu Jahal? Ko a kaset ya ɗauko maganin Abu Jahal ya hana annabi sallah a Ka'aba, ya sa an take wuyan annabi, ya sa an yi wa an kwantar da annabi da duka, ya sa an ɗebo mahaifan raƙumi an sa masa a ina sallah. Ka taɓa jin ɗan shi'a na zagin sa? Sai Abubakar. To sai mu gano me laifin Abubakar. Ya taya annabi, ya ba da dukiyarsa, ya ba da rayuwarsa, har ya ɗauki ‘ya'ya ba wa annabi. Shi isa ake zagin sa ce to ka kuwa yau shi za a ce yarka tana aure da ɗan shi'a ko ɗan shi'a na neman yarka ko burun burun aka yi ai a shiga kotu sai ya sako maka ya. To wannan shine kusan abun da ke kuma su wa'annan mutanen kila kafin ka ganar da ɗan faida ka ganar da ɗan shi'a ka ganar da ɗan faida. Duk inda aka ɗauko gaga cikin yan faida wani kwaɓa magana wani zo yana kuka yana ce ba cikin mu suke ba kuka da hawa yake yi a cikin ƙasar na ji ina kuka da hawa yana ce wallahi ba namu ne ba wayannan. Shi ko ɗan shi'a wannan duk ɗan shi'a da ka samu rafida wannan shine ra'ayinsa. To a ce ƙaninka ya shiga ciki ko wanka ya shiga ciki ko babanka ne ke ciki ko ƴaƴanka ne baka sani ba sun yaudari matarka ta bi su. Kaga wannan ya fi matsala. Na a bari mu ɗan ɗaga ko da yake karatun ne tunda maganar mushrikai ne. Kuma an tsallake shi dai dole nan za a dawo. Wa a'lamuhum menene kai fa in amanna jaza nikahuhunna ko wa a'lamahum munaffiran min wa a'lamahum haka ya sanar da mutane shi Allah kenan munaffiran ina gargaɗi min nikahil mushrikati auren arna wannan masu bautan gumaka zalla da wanda suka karu da su hatta su kansu kiristocin auren na zuwa.
Muraggiban fi nikahil mu'minati, yana kwadaitar da mutane mutum ya nemi mumina, ya nemi mai addini. Yau ko 'yan duniya ka aura, ka auri tsiya. Ta yi kwance-kwance ta ganka, ustazu, ai irinka ake nema. Ni saboda addini zan aure ka, ni saboda nan ko duk ƙarya ne. Sai ta matso kusa to kana ka ga ba ta da alaƙa da Allah kwata-kwata. Yar duniya ce bi ma'anar kalima, hatta a duniya, a yar duniya mai ta ƙoli ce. Katar da ƙwandama mai yawo da siket akan titi. Ga hijabi ga niƙabi, amma macuciya ce. Ba ta da addini. Ita ce kwangila, ita ce menene, tana zaune a gidanka take kasuwanci. Tana hulɗa da maza daban-daban, hulɗa da wancan, hulɗa da wannan, hulɗa da wannan, hulɗa da wannan, in ka zo a ɓaɓɓoye. Nan za ka zauna da baƙin ciki, ƙarshe ku zo ku aihu tare, ba ka farga da wuri ba, hakkun hayayyafa. Ka ganin akwai baƙin ciki. Nikahul mushrikati muraggiban fi nikahil mu'minati, don haka za a yi aure samari sai a yi hankali, a yi bincike, kada ka ruɗu tana zuwa tana halartar hadda. Ita ta yi ɗan ɗaya a jiha ko ita ta ɗaya local government, ba addini take karatu ba, yadda duniya ce kawai. Abokinmu yana ce yanzu ya gano hadisin farbaha bi zati di. Na ce mai ka gano? Yace ai zatul dini aka ce malam, ba zatul ilmi ba. Ai farbaha bi zati din. Ka dubi addini. In ka je ka ɗebo mai kana ganin ga hadda, kana ganin ga kwalaye bi ma'anar kalima. Kana ka aure mai addini, ‘ya'yanka duk za su zama masu addini, ka tada ita ‘yar duniya ce. Tun da ma ita ma mushrika ce, tana bautar duniya. Ta isa Abdul dinari ba haka aka ce ba. Ta isa Abdul dirham. Ainihin ta isa wanta kasa. Ya hautsa ya faɗi ƙasa, da ya faɗi ya ɗaga ya sake ƙwallowa. Bawan zinariya bayan bawan azurfa. Bawan ɗinki. Set set ka ga mutum ya yi ɗinki ko ta yi ɗinki a wata ba ta maimaita kaya. Wallahi ta isat. Ta isa da wanta ƙasat. Saboda kana ɗinki, mun ji ɗinki ba haram ne ba, to ina kuɗi da za a yi ɗinkin da su? Mubahi ne yi ɗinki, amma da wannan kuɗin? Ba ku ce komai ba. Na halal? To ko bai yiwa kai ɗinki set na halal a wata. Zai wahala, ba zai mayu ba. Sai dai ka samu wani ɓarawo da ya sato kuɗin, ko wani ɗan fashi na ma'ana da alƙalami ake fashi. Ba kuwa ba duka fashi da banda fashi da bindiga, ana fashi da alƙalami. Kuɗin mai gidansa yake ɗebowa ko kuɗin gwamnati ya samu wata kwana yake ɗiba. Yake irin wannan wani abu da ya ɗauka har ya baka kyauta kai ɗinki na wata da kuɗin halal bai yiwa. Dole dai ka duba, don ba za ka yi na jimina ba. Sun ce wai idan aka fafare ta ta gudu ta gaji, mafarauta suka kewaye ta, ta sa kanta a ƙasa a yayi. Yadda baka ba ta ganin ka yanzu, kai ma baka ganin ta. Maharbi duba inda yake so ya caka da bashi. To haka nan kawai sai ka kawai da kaga kuɗi ka ɗauka kai amfani da su a jikinka da abin da zaka ci. Masallaci duk abin da ka kawo kawo a ci gaba da aiki. Makaranta ake gina, duk abin da aka kawo kuɗi kawo, ba ka tambaya mutum ina ka samo su. Kamar kana sai da mai, duk wanda ya zo shan mai ka bashi mai, ba ka tambaya sa ke kila ki ce kina da miji, in ba ki mai, in ba ki da miji yar iska ce tafki ba ni wuri. Ha ba haka. Amma abin da zaka ci a cikin ka ka bincika, ba komai zaka ci ba. Muraggiban ina kawai fi nikahil mu'minati faqala wala amatun mu'mina. Wallahi baiwa mu'mina fadlan an hurra, ballantana ka aure khairun min hurratin mushrikati. Ya fi ya mushrika. Ka auri ga ƴan uwanka nan, ga menene nan, ka auri wacce take irin yadda take.
In dai ta imaninta za ka kalla, shine addininta, aiki da shi. Walau a'jabatkumul mushrika, ko da mushrikan nan ta burge ku, li husniha wa jamaliha. Kama nahahum muharraman, kaman yadda ya hana musu, yana mai haramtawa alaihim akan su an yuzawwijul mu'minati, su aurar da mu'minai bil mushrikina. Wai an yi wani magana ce, amma gaskiya ce ko ƙarya ta ya kamata in daina kawo irin wannan wanda ban tabbatar ba. Amma wancan na baya duk da na faɗi zan iya tabbatar da su. To wata ɗan ƙwallo ta ɗauko irin yaran da aka tace wannan za ta aura annan ɗan ƙwallo, ba zan faɗi sunan ba, da shi mutumin nan. Baba, wannan zan aura. Ce wanda za ki aura? Ce eh. Gashi ma na ɗauko maka har gida na kawo maka shi. Bai zuwa gidan mutane ba irin ka ba. To kaga wannan ai bai da ta'aliki. Sai da ce a rufe magana haka aka ce subhanallahi subhanallahi. Kamar yadda limami ta guduma da ce Allah ya sauƙaƙe. Musuluncin kenan ya ban magana ta kai masa ƙololuwan da ba zai ba da amsa ba. Yadda ce muku musuluncin kenan kaza kaza, to Allah ya sauƙaƙe, mu je karatu kawai. Hatta yu'minu, sai sun yi imani. In suka yi imani shikenan. Fa in amanu jaza lahum. In sun yi imani ya halatta gare su an yunkahuhum, a auren masu, bi banatihim, da ƴaƴan musulmai, wa nisa'ihim. Fa qala ta'ala wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, shine aya. Kada ku aurarwa mushrikai ƴaƴayenku sai sun yi imani. Wa qala, ya faɗi wannan magana munaffiran murakkiban, yana gargaɗi kada a ba da ‘ya'ya musulmai kafirai duk kuɗinsa, dire ko direban jirgin sama ne menene, duk abun da ya mallaka ba a bashi ya. Ballantana a ce to an haɗa kamfani ne, bari i bashi yarsa i dinga juya shi. Murakkiban ce wala abdun mu'minun khairun min hurr. Bawa mai imani ainihin ya fi ɗa mushriki. Walau ajabahu ashirk mushriku, ko da mushrikin nan ya ba da mamaki, mai sana'a ne, mai kaza ne, injiniyan kaza ne, likitan kaza ne, wane ne kaza ne, yawa wani mushriki mushriki ne shi sharafihi aw mali, ko dukiyarsa, aw sultanihi, ko ikonsa. Kasan da an ga misalin waɗanda suke masu iko masu shiga ko'ina ba irin sojoji, kila Allah yana da wasu aninai da wasu almakasai, shi kuma ya ce yakka yake so, ya zo ya faɗi gare ka, sai kura ce ta faɗi gaban akuya, bari a gama, za ka yi mamaki. Da rusa gidanka ya mayar da shi kaza. Baba, mai isa kowa na zuwa Makka, kai baka zuwa Makka? Ai lamarin da sai a hankali, ce ba komai, baɗi za ka tafi. Ku tafi da kai da mama ma ya halatta. Ce eh, ya halatta mu je tare. To ba wasu wanda kake so a kai su Makka gaba ɗaya? Ka faɗi kawai baba, ka bai kunya, kana cutar kanka. Sai ka ji ana ce ai wannan musulmi ne ma. Halayensa na musulmai ne duka. Sallah ce kaɗai ba ya yi. Ita ma ba a bi shi a hankali ba. Kaga irin wannan ce au sallah nai shi kenan, shi yau Allah zai sallah da shi. Wato fasaha mu, duk fasaha mu ta kare a kuɗi. Addini mu ya kare a kuɗi. Duk cicijiyar mutum yana ganin kuɗi ya sallama. Wa allala lidhalika, ya kawo dalili bi qawlihi ulaika, wancadanka mushrikan nan mazan su da mata, ai al mushrikatu wal mushrikuna, wannan mushrikai mata da mushrikan nan maza, yad'una ila nari, gaskiya ne suna kira zuwa gauta da halinsu da siffansu. Ai akwai wata zahira ba mamaki ta kai wani mai zurfi. Yanzu za ka iske da an ce lokacin bautansu ya yi, ba gashi na yanzu lokacin bauta ba, za ga duk samari sun koma sabon tasha. Yan tudun wannan duk sun tsallaka Kabala.
Na yi mamaki da na ga na shiga cikin wata don wadda wai ana Kirsimeti, sai na ga kowa da ɗan jin ɗinsa, kowa ya yi kwalliya, kowa ya yi kaza ca. Ya nake ganin samarin ko ina kowa yana gayu ce ai yau Kirsimeti. Ta kai haka. Iyaye na kallo. Ai ka gani akwai ƙarancin irin waɗannan majalisun. Ba yadda za a yi wanda yake zaune a nan ko kunya ya ji ce ran Kirsimeti ya sa sabon kaya. Ina ga har suna kyautan abinci. Sukan samu ƙawayensu na can. Na can ɗin sukan gayyace su. Zo za a yi kaza, zo za a yi kaza. Daga nan ina aka nufa? Za su kiristanci. Ko yanzu za a wani wasu ire-iren su ba za su iya yin wani abu ba. Balle samu mukami. Ya dawo na ilan nar. Fa mukhalatatuhum, cakuɗuwa da mutanen nan, mudirratun mufsidatun. Ko wannan shirin da aka fitar da shi akwai makirci. Aulama global ɗin nan da ake na maganan duniya dunkule ta wuri guda ɗaya, ba wanda suka cuto irin musulmai. Domin sun yi asaran halayensu. Wani misali ne da ke na kan faɗi juyayye, in ce kamar misalin ne, kuna riƙe da zinari, kuna ta canjin zinarin ku a tsakaninku, kuna takansa, kuna tacewa, kuna wanke su, ku garin su marmara ce. Sai aka ce a haɗa. Marmara tana da amfani, ba ana ciko da ita ba. In an yi ciko da ita takan kama, in an yi kaza an yi kaza, wanda ma dole in an samo zinarin ma dole a sa kuɗi a sai marmara. Don haka nan to ba kwandama da marmaran ba, kuɗi ba mu ɗiba duka mu zama ɗaya. Sai ce gaskiya ne fa. Ba wai ba mai ƙwaƙwalwar da ce a'a marmara da zinari daban ne wallahi. Ba za mu taɓa yadda ku riƙe marmara kuma riƙe zinarin mu. Ta ce a haɗa, mu haɗawa. Mu haɗa mu rabu da namu tarbiyya, mun haɗa amma rasa tarbiyya. Ba wanda suka cutu da wannan haɗawa irin su. Ai masu hankali zaka ga mutanenmu masu ƙwaƙwalwa ko haya ba sa yadda ka musu arne cikinsu. Arne ɗaya sai ɓata anguwa. Wa isan za ka ɗaura tawul a tsakiyar gida, ka zo ka fito waje ka samu wani wuri ka tsuguna kana buroshi. Wannan haka, wannan haka, zama da su ya ja mana muka saki al'adun muka koma wayancan. Yau sai ka ga dottijo mala ko hula bai iya sawa. Sai sa yanzu ka ga wani gayu da aka fitar da shi, riga za a sa ba hula. Wai haka hulan ma akwai mai sa jallabiya sa facing cap. Gayu ne. Da zo na ga wani tsoho kafin kai magana, malam dottijo ne aka turo shi zo ya karɓi aure amma ko hula babu. In za da za ka yi magana yan ɗaliba ɗaliba ce to me kai tsirara ne? Za a ba kai tsirara ne ba kai bakan ka amma ka taso ka ga uban kai na sa hula. Ko da za ka ce min na ce inna wajadana aba'ana ala ummati. Ni na san abin da suke yi ba shari'a ce. Imma ka sa rawaninka wa imma ka sa hularka. Kamili a same shi ba hula. Har faɗi ake wane ya fito a birkice kansa ko hula babu. Ko hula babu lafiya. Faɗi maganan gaban ku.
Za ka ga mutum ya fito da mutunci shi fa ya sa gajeren wando da su yana mutum.
Irin na yaran nan. Saboda ya ga 'ya'yan shi suna sa menene tiriwaye. Ko da yake sunayen ne bana in kun sa masa suna kaza ba ɗaya ku canza sunan shi isa ba na son faɗi. Haka ne ko? Kaga dottijo da tiri kwata. Kai ai dattawan za ga ne na ɗamammen kayan nan. Sai ka ga dattijo da furfura aka amma ya sa kayan nan ɗan cikin tulya burtso ina tafiya noƙai noƙai kaman kada. Kakkui dariya abun baƙin ciki ne al'umma mu ne suka lalace. I shigo masallaci a ga kada. Abin da babu dai an tattare an nunnoke ƙarshen ta sai ga ya zama abin kallo yayi kabbara yayi sarci ikon Allah. Dattijo za ka gani ana wa yaran faɗa ana faɗa da yaran ana nuna musu ba kyau ana menene to tsofaffi ke sawa. Haka za ka gansu a kasuwa. Mala akwai nau'in rashin karantarwa.
Ko Allah bai yarda da mu ba, mu na mu kato yi sama mutane ba sa ganewa. Mu masu laifi da zunubin mu gala Allah ya sa. Amma abin da tashi hankali. Ka je janaza ka gansu mallan, ka gansu wurin janaza, a'a, yanzu irin wa'annan za su burne mu. Na ji daɗi da na ga wani lokaci idan wani ya mutu na yara kan tsaya su dage su karɓe wurin makabartan, mutane sun so abin da ke gudu zamewa. Nan gaba abin ya lalace. Ba kama abun ba ɗorewa. A yanzu kan duk wanda ya mutu za ka alhamdulillah yaran nan za su je makabarta kafin kowa yanzu nan a gaya musu magana su faɗi 10 su ma. To daga na bajar ko dai ku bar mu buɗe gawa ko ku gafara mu binne. Abin da za a baku a baku. Kuma ba za mu bari a tozarta babanmu ba. Nawa ne kuɗin rami? Ku nawa kuke biya? Ai kuma ba biya kuke ba, filin gwamnati. Kada gwamnati kuma ta ci, ko gwamnatin ta fara ba za ta iya ba, tunda ita addini bai dame ta ba, a ce a kawo ka'ida da menene da menene, za ka ba za a iya cika, ana fara ana watsarwa ɗaya.
Bayani akan aulama.
Aula ba
Na ga wasu daga cikin malaman mu akwai na ji kuma ka
wakilansu. Ai dukan masifa ce duk wannan ulama mala, ai kafirci da siffan kafirci. Ka dubi al-mawsu'a. Bakar Abi Zaid yana cewa da yake kasan gwani ne akan gazol fikiri. Ka dubi abin da ya ce akan su, dubi mawsu'atul muyassar. Abin da Bakar Abu Zaid ya ce wannan ƙungiya shirya ta aka yi musamman dan awar gaza addinin musulunci. Wannan takaribul adayani da takaribul amakin malam, wannan abu halaka ce, ba wanda suke jin ciwo a cikinsa wanda aka yi musu laga-laga irin musulmai. Ko wannan maganan hatta wannan ɗin nan ma wanda na ɗauko, kila saka a ɗauko ayan Bible, a ɗauko ayan Qur'ani, ya ce daidai suke. Ta ina suka zama daidai? To ai haka ake. Har wannan comparative ɗin na addini malam makirci aka ƙirƙiro da shi.
Bayanin mu da suka yi mana sun nuna kamar abun yana da alaƙa da iya addinin musulunci ne.
Bai da iyaka.
Yahudawa suna ƙoƙarin su yi a saitara akan Islam musulunci, to sai suka zo su kuma suka tada wani ƙarfi wacce za ta zanto tana defending ɓangaren
Forum. Ba gaskiya ne ba, ba wani defending da take.
cibiyar ta tana nan ma menene ko
Ko a ina aka yi ta, in a Kano aka yi ta, in a Makka aka yi ta. To ƴan Makkan, asalin ƴan Makkan sun nuna wani ba daidai ne ba. Ba Mali ba ko Kano ko Sokoto aka yi ta ko Maiduguri. Ƙarya ce.
Dan mu a yadda suka aka nuna mana abin kamar ya dame ba fito mana da an mana.
Ha, ina ba a fito muku ba. Ka samu menene al-ibtalu ka karanta ka ga asalin yadda magana Bakaro ya yi magana ka tunda ya littafi musamman akan ina ga abin nan ne ma ya sai a ba shi ne ba, wannan Hassan ne aka sa shi. Amma ya yi magana al-ibtalu ka ga asalin abun yadda yake zo a protocol. Wannan protocol ɗin nan wannan wanda yake yawo na littafin Yahuda na wanda suka kirkire shi. Ai kirkira suke sai su kirkira su koma gefe. Wanda hatta protocol ɗin ma da aka wanda ya fito da shi zai ce kakansa ne ya gaishe a ɗaukansa. Ba san inda aka sabo shi ba. Duk juyin duniya ka duba masifa daga kan protocol. Protocol ta hukama wasu hayo. Malam ba gaskiya ciki, hatta wannan comparative na addini ba gaskiya ne ba. Sharri ne kawai aka shirya don a kaskantar da musulunci. Tun da me Kiristoci da Yahudawa an san abin da ke hannunsu ƙarya ce da gaskiya. Ko? To ƙarya kuwa ko yaro da ce dama ƙarya ƙarya ce. Me za a yi da ita? Tana kwandon shara ba wahalan kawar da ita. Yanzu abin da ya rige gaskiyar da take ciki, to gaskiyar Allah ya cancel ɗinta. Ya soke ta gaba ɗaya, ba mai zuwa aljanna sai wanda ya biyo ta bayan Annabi Muhammadu. Sai dai Qur'ani ne kaɗai ya ce kaza da ake a kaza daidai yake, shikenan an ɗauko shi. Ba za mu yadda da abu ba don ya zo a Bible, sai dai mu yadda da shi saboda Annabi Muhammadu ya ce haka yake. Shi ne kawai. In banda ba dan Annabi Muhammadu ne ce Annabi Isa annabin Allah dai ba, ai da masu bincike sun ce ma ba ai wani mutum mai suna Isa ba kwata-kwata a duniya, ba a yi shi ba. Tunda menene kawai aihuwarsa aka ji, sai gashi ina wazi a can, ai na rayu. Ya kama da khayali, amma Qur'ani ya tabbatar da akwai Annabi Isa. Yayi zamani, yayi kaza ya kaza, shi yasa kawai musulmai suka sallama.
Malam da menene da taqarubul adyani da wannan aulaman nan, malam, duk halaka ce, wayo ne. Duk inda aka ce maka a haɗa kai, sun yi plan sun gama, daga baya ka shigo ciki, to kai ne nama. Ko a cikin mu na ai akwai ƙungiyoyin da aka yi na haɗa kai. Duk wallahi in ka duba ba wanda suka ci wahala a hannun waɗannan ƙungiyoyin in ba Ahlus sunna ba. Shiri akai kawai aka ɗauko na ce to yanzu mu haɗa kai, mu haɗa kai. Ahlus sunna suka zo suka ɗauka haɗa kai za a yi, ba haɗa kai, tattakan wanda ke cikin sunna kawai ake, wata tukunya ce ta dafa sunna. Ya ga masu hankali suka ce da wa za a haɗa kai, mu haɗa kai akan gaskiya. An dawo to mu dawo, mu mun ba al'adunmu, kuma ku bar naku, mu dawo ga Alƙur'ani ga sunnan manzon Allah. So saboda haka nan to waye ne zaka ɗauki na yi mana sharhi? To kun ga mun fi kusa da Malikiya, mu ɗauki Malikiya. To duk wani wanda zai yi gare ka ita cikin Malikiya, mu yadda a haka. Amma ce wasu yara ne za su zo su yaɗa, akwai makirci inda aka haɗa. Duk abin da ba duk abin da kuka ga muna yi ya saba Malikiya, mun shirya za mu bashi. Mu tsaya akan Maliki, cikin Malikiya ya ishe mu inda za mu juya. Amma aka ce mana Qur'ani da hadisi zalla ba za a shiga, shi ma akwai makirci a ciki. Tunda shi ne yake son ya sa nashi ba hanya ta ko ina an gaba bayani. Shi ma na amsa abin matar ku.
Akan wakala.
Hmm?
Ina son mu samu wata mafita.
Eh.
Ko wani shugaba wanda yake da alaƙa da ƙasarsa da shi'anci,
Hmm.
sai je Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗauki Ƙur'ani ya ɗaga ya ce duk wanda ya wulaƙanta wannan littafi za su amince mishi. Shin na matsayin wannan abu ne na shi ko taƙiyya ne ko mene ne?
A wannan ai siyasa ce kawai. Siyasa ce yadda ma aka bashi haije Majalisar Ɗinkin Duniya ai zaka kalla. Ya aka yi da Sardaunanka ko Sardaunanmu? Ba tuntuna ka bindige shi a gida ba da yake addinin gaskiya yake. Ai wannan in dai maganan Qur'ani ne, Bush waye sunan na yanzu ne? John ne ko be? Eh? Joe Biden. Ban iya sunan ba. Da sunan annabi. To in shi ya ga zai ba ikan ce a je gonarsa ai buɗe baki ba. Yana gayyatar musulmai na duniya su zo su yi buɗe baki. Kana ga wanda irin musulmai ake gayyata? Irin nasa ne. Waye zai je ya je yi buɗe baki? Kai azumi ka gama annabi kama abu buɗe baki. Ai ta ɓaci. Saboda haka nan sai ce yan gari kaza, mutum kaza, doctor kaza, professor kaza, prof kaza, wane ne wane ne daga ƙasar kaza, shehi kaza, duk ka duba za ka ga Shehu duk sun je sun yi buɗe baki a fadarsa. To duk nashi ne. Daga nan za ku ce, a ashe yadda muke da wani haka yake. To sa taken su igala, badaki badaki. Kai nesa da shi wannan malamin. Malamin Yahudu ne. Yana da kwantara tsakaninsa da su. A siyasa ne don wanda ya ja daga Qur'ani menene? Ai ma ana iya cewa ije ta da wani tawaye ya kai su ƙara ya coci kaza nashi ne ya mayar da shi masallaci yayi winning a shari'ar. Lan ne malam. Shiri ne.
Malam, mun fafata da wasu yau ɗin nan ma ba wai jiya ba. Kan wannan maganar na nuna ma cewa wannan kamar wasan kwaikwayo ne.
Yawwa.
To sai aka ce mun ai Ƙur'ani ya ɗaga kaza.
Ai ba su san wasan kwaikwayon ba. Ka je ka zaɓa da ba san wasan kwaikwayo ba, ka ce musu wasan kwaikwayo. Ba su san diraman ba, ba su san game ɗin ba. Ba su san yadda ake buga game ɗin ba. Tunda kuna da wani yare yanzu, ya ce an buga game, an buga game. Ba wannan game ne buga game ɗin ba. Mutane a suna kana zan da su sai su hira su gama. Wai da aka buga game ɗin nan waye wini ne ce ai kaza kaza ne suka yi wini. Ka rasa mai wani irin game ne. Tsofaffi da buga game. Ba game ba ne ba. Yare ne.
Har suna cewa wai wani ahalin sunna ne yayi abin da ya yi.
Ba zai iya ba, amma bari wa kana Ahlus sunna ba zai je ba. Waye ya tsaya ba Ahlus sunna yi wannan? Ahlus sunna ba a barin shi wala. Ba magana duk wanda ka fito yi fito a gari na ca shi ba a isa a yi kaza ba da wanda ya daure masa gindi in baka sani ba. Ka yi hankali. Kana faɗi daga nan ba za ka ji angon ma'azu ba. In ka dakata abin da ya faɗi ya wuce ya zagi wanda yake so ya faɗi da wanda ya daure masa gindi. Kai ko Allah ne ya daure masa gindi. To.
To ka tsaya ka yi abin da ya wajaba gare ka. Mu bar wannan magana mu koma gaba. Duk da dai tana da amfani. Fa mukhalatatuhum mudarratun, shi ne janyo magana. Caka cakuɗa da anni mufsidatu. Yanzu fa akwai mutanen da aka ebe su ta wannan maganan ulama, suka je America, suka aka nuna musu ga masallacin da ake sal, kusan duk waɗanda suka yi sallar da su ba ma musulmai ne ba. Ha to ba larabci ne ba. Wasu a Madina, hadha khiriji Madinatul Munawwara, hadha khiriji, masha Allah, alhamdulillah, ana tuba larabci. Ce la ilaha illallah, musulman America sun fi musulman Najeriya yawa. Kai a America ne addini kwanan ka nawa can? Malam gazul fikiri gem irin wannan gem da ake bugawa. Mutum zana dinga ba da labari masallacin su kaza, masallacin su kaza, inda za ka bibi asalin waɗanda suke can, hatta masallatan musulmai sai a yi ko ba a ɓata su, aka ji labari za su baƙi za su zo. A ce wannan na yan ta'adda ne. A taro a kai su wani wuri, kuma ƙarshen ta ma shago ne. A yi sallah, a yi huɗu ba, ce to wannan huɗu ba ko a Madina aka yi ta tayi. Ko akan yanka ya aka yi, yankan da ake nama na duniya shi ma sai da aka wani gem ɗin da aka buga da kyar wani ya gano shi, ya gano gem ɗin. Yanzu ku bari mu ɗora, na soke naka. Baƙala munaffiran muraggiban. Wala abdun mu'minun khairu min hurrin mushrikin walau a'jabahum al mushriku li sharafihi. Don na yi wannan ku? Aw malihi aw sultanihi. Wa allala dhalika biqawli ulaika. Ay al mushrikatu wal mushrikuna yad'una ila an-nar. Fa mukhalatatuhum mudarratun wa mufsidatun. Anan ne na tsaya ku cakuduwa da su. La sayyama bit tazawuji, ballantana a aure minhum. Aura daga gare su na akwai matsala. Wallahu azza wa jalla yad'u ila aljanna. Allah mai girma da ɗaukaka yana kira zuwa ga aljanna bil imani. A gaskata Allah, a gaskata ranar ƙarshe, duk sauran rukunan imani sun shigo nan. Wal amal salih, da aiki na gari. Aiki. Idan an ce an yi karatu, ina aiki? Da ana auna ilimin mutane da aikin da suke, da fa'idan da suke ba musulunci. Ko musulmai ne, kun yi karatu ko to bai kuka aji, ba abin da kuka aji, ilimin ku bai amfani ba. Wa ila al-maghfirati, Allah na kira zuwa ga gafara bit taubati annasu. Tauba, tuba as-sadiqa. Fastajibu lahu, ku amsa wa Allah, al'umma annabi Muhammad. Wa ati'uhu, ku yi masa da'a fi ma amarakum bihi. Kamar yadda kalmar shahada ta nuna. Ta'atuhu fi ma amara. Tasdiquhu fi ma akhbara. Ainihin wajati dabu ma naha anhu wa zajara. Wa alla yu'badallaha illa bima nazama. To yi masa da'a cikin abin da ya ba da umarni bayan an gaskata. Kuma mutum ba zai komai ba sai yadda ya tsara. Wani hakum ya hana maku anhu, da abin da ya hana muku anhu. Kama annahu ta'ala yubayyinu ayatihi linnas. Allah na bayanin ayoyinsa wa mutane ɗaya bayan ɗaya, liyu'iddahum, don ya shirya su, littadhakkuri, su karɓi wa'azi, wal itti'azi, fa yaqbaluna ala ta'atihi, su durfafi da'a ga Allah. Wannan da'an almuwassilatu ila ridahu wal janna, mai kai su zuwa ga yardan Allah da aljanna. Wa yub'iduna an ma'siyatihi, sai nesa daga saba masa, almu'addiyatu ila saqatihi wan nar. Wannan su ne saƙon da ke cikin wannan aya. Hidayatul aya alkarima, abubuwan da wannan aya take shiryatarwa masu daraja, ciki dai akwai hurmatu nikahil mushrikati. Ha za mu fahimci wannan a ciki a sarari, haramcin auren mushrikai. Ammal kitabiyatu, abban kiristoci, faqad abahahunna Allah ta'ala, Allah ya halatta su bi ayatil ma'ida. Idh qala, domin ce wal muhsanatu min alladhina utul kitaba.
Katangaggu wanda ba sa zina. Daga ma'abota littafi min qablikum. Ba a can makaranta aka haɗu wurin sharholiya ba. A kasanta, kasan iyayenta tana da kamewa, irin kamewan da take da shi. Wannan babu laifi mutum ya iya aurenta, ko kuma a ce maka irin inda ake yayin musuluncin nan, wannan ya musulunta, wannan ya musulunta. To a irin nan to ana iya a zaunar da musulmai a yi musu karatu. A yi musu wannan mutane nesa da ko suke gashi gashi, amma lalura da mutum yanzu na yana iya aurenta, la'alla sannu sannu sai ta musulunta. To wannan yana iya yi. Min ko amma akwai naharu ko? Alkhilafu fi hurmati nikahil kitabiyyati da'ilu. Saɓanin da aka yi wurin haramcin auren kiristoci yana da rauni. Don saɓanin akwai su, akwai wanda suka ce kwata-kwata ba za a aura ba, amma yana da rauni. Wala wazana lahu. In aka zo a fannin muhawara bai da kima. Wa in kana adamu tazwiji bihinna afdalu, a fili rashin auren ba kitabiya shi yafi. Rashin aure a sarari wannan shi yafi. Wa aslamu kuma shi yafi kuɓutar da mutum ko da a cikin su yake. Wa hadha fi dhimmiyati, wannan fa a kafiran amana. Ai kaga yanzu ba mu da kafiran amana. Babu. Suna nan suna ɗauka mu daidai muke da su. Ba na amana ne ba, su ma za a ce mu ne a ƙarƙashin su. Rikici ake.
Wannan ashiya da kuke karantawa.
Eh, ban ji ba?
Na uku ne kuke karantawa.
A'a, ni dai na ɗaya ne. Ba abin da za ka duba littafi na bambanta daga utul kitaba nan aka sa alama ko ma nawa aka rubuta maka. Tunda kofi daban-daban ne. In na ce na ɗaya kila naka ba na ɗaya ne ba. Ka gani?
Eh, na gan shi, amma ni a nawa wannan shi ne.
To a naka me aka rubuta?
Eh, ya sa wannan shafi ne hadisi.
Ah, lahunna hillu lahum. Ah, mu dai wa wannan ne, mu na biyu ne yake. Eh, irin naka ne.
Amma shi wannan hashiyan na wancan karatun satin ne bayani afdal sadaka.
Menene? Shahidu hadisi? Hmm?
Na wannan wancan karatu hidayatul ayatul na biyu.
Eh.
Wannan shi ne an satin haka. Ai ya yi bayani akan bayanin afdal sadaqatul tatawwu.
Kai kuma mai kai ka can wani hadisi kuma?
Ai shi ne nashi.
Oh, nashi na biyu, eh. Shi ya koma biyu?
Eh, shi ne na biyu.
Shahidu abin da aka ce ibda bi nafsika ko fatasaddaq. To a ranar to aka yi shi.
Ba shi ne shi ne.
Shi ka karanto?
Eh, shi ne da karanta.
A ina na wancan satin ne. Cikin sama ba magana yake tabiya.
Namu yana bambanta kofi ɗaya ne da namu.
Eh. Yau da kana naka nan ka kai a can Roma. Ka samu na ƙasa a ciki. Shi ma na shirinsa ne ko?
Eh, ya ɗan juya da nashi.
Saboda kana ya abun nan naku ne tartibin nan.
Kawo lambar a wancan shafin ne amma sai kawo kofin nasa.
A kofin ne. Ba su samu mai kyau ba. Su mayar da wannan ba daidai ba ne ba lambar. Ai kaga isa ina ɓoɓɓoyewa. Ka je ka gyara. Kana ji ko Alhaji? To, don haka wannan zaka sai ka saurara.
Akwai a ciki.
A'a, yanzu nasu babu.
Akwai aka wato na uku ne ba ya sa.
Hmm?
Lambar ne ta bambanta da namu.
A'a, to ai abun da ake lura ni dai lamban ko me aka sa a otul kitab.
A nasu lambar na biyu.
Na bai magani.
Lambar ma
Na ji kamun wannan shi ne? Kawo.
ne
Ce me araha kuke saye shi yasa a'a me ke mana? Ina wuri. Nuna min. Hmm? Hormatu ka gana ɗaya.
Sai ga lambar nan.
Al-khilafu fi hurmati ai daidai yake. Al-khilafu fi hurmati naka kofin daban ne ma. Al-khilafu fi hurmati nikahil kitabiyati da ilu. To ai shine na karanta. Al-khilafu fi oh daidai yake. Daidai ma yake ana son. Ai ko nan ba ita za ku kalla ba ko me aka rubuta wannan ma daidai yake gashi na idan su ne dai baya gani a nemi gilas.
Gashi utul kitaba gashi nan ko? To shikenan sai aka ce utul kitaba kaga da shine ƙarshe al khilafu ba maganan na uku ba. Al khilaf dama ko a san sama abin da ka rubuta kenan. Al khilafu fi hurmati nikahi. Ni a ɗauka ma ba daidai daidai ne ma shi ku ne ba ku gani. Da Allah ta bi ba ka gani. Ba wani bambanci a ciki, duk ɗaya ne. In dai irin wannan ne duk ɗaya ne. An muku adalci ha an tsaya an kalli naku. Ko kuma su hada da gilas. Ka san akwai mai wayo. Kada isa gilas ce baya gani idonsa yayi kaza. Kasa ba komai halal ne. Kaga mun fito gaskiya mun yi amfani da namu. Kuma kaga shi sa abu yana tafiya dalla dalla tiryan tiryan. Al-khilafu fi hurmati nikahil kitabiyati dha'ilun. Ba na karanta shi ba? Wala wazana lahu ba. Wa in kana adamu tazawwuji ko da dai ka a aura ta aure da Kirista afdalu wa aslamu. Da kaga ai abubuwan da muka dinga tonowa ɗazu kenan. An yi kaza, wa zama an yi kaza, kaza ma an yi kaza, tunda in wani yayi ya ihtiyatatu ya sha, to kai in ba kai wannan ihtiyatatun ba, ƙarshen ta ba za ka sha ba. Wa hadha fi dhimmiyati, wannan wata magana ce a kafiran amana. Har na ce to in dai kafiran amana ne yanzu ba mu da su. Tunda ba a ƙarƙashin sarkin musulmi suke ba. Amma harbiyatu, amma waɗanda ake yaƙi da su kiristoci ne, amma ana yaƙi da su suna faɗa wa mutane magana, su ma suna faɗi. Alharbiyatu fala yajuzu nikahuhunna, auren su bai halatta. Wa ala hadha Maliku rahimahullahu. Wa gada su'ila Ibnu Abbas radiyallahu anhu an nikahil harbiyya, auren harbiya abokan faɗa kara ana iri-iri ne. Alkitabiyya ga ta ba kitabiya ce amma abokan yaƙi ne. Faƙala la tahillu. Shikenan ƙaulan wahidan ba za ka kalli wancan na farkon ba, an faɗa ma gaskiya tantagarya. Saboda kana mutum ya duba ya hattara a yau ballantana ma a galabiya soyayya ake kallo na wannan auren. Sai mu koma inda muka fito, sai me yake da suna lamba na biyu, hurmatu nikahil mu'minati alkafira. Haramcin mumina ta aure kafiri mutlaqan, wannan kowanne irin kafiri ne, mushrikan kana aw kitabiyyan. Ko aurarwa kafiri bai aurar da ainihin me yake da suna musulma, duk kuɗinsa, duk mulkinsa, duk sarautarsa. Tunda yanzu ana da wadatuwa daidai ko wancan kila wani ya ce baka ai ga Najashi yayi wa annabi, Najashi ya musulunta. Bincika da kyau kaji ta annabi ya masa sallah. Yau tun da irin wannan kwaɗin da zarar mutum yana da mai gida Kirista, in ya zo ɗaurin auren sa ga an koma a gefe ana ta dariya, babanta na asali ya zo, babanta na asali ya zo. Sai kawai ya zo ta gida ce eh lalle ni fa ban yadda ba, ba za a aure min da yayana ba. Nawa ne aka yi, nawa ne aka yi, menene aka yi, menene aka yi, kawai kila saboda zai mata gado. Saboda haka nan daga nan a gama dariya sai ya ce me zan ce, ce ce kaza. To sun yi kaza, to ka ji fa kada fa ai mata duka, kada fa ai mata kaza, ƴaƴana ne in ka taɓa min ɗana za ka gane kurinka. Ai dariya ka gaya masa. An taɓa min tambaya sai da na kwana uku na tunani. Malam an je ɗaurin wa auren wani ya aure da yashi. Sai aka waye gari gwamna ya ɗaura auren. Shi ko gwamnan nan kafiri ne. Me hukuncin musulmi kafiri ya aurar da ya musulma? Mala lokacin ruɗewa na yi. Na ce to yanzu dai ban sani ba. Bari in je in yi bincike. Har na tafi gida ina tafiya ina ta lissafi da yanzu da wani littafi da wani littafi na duba, na ce kai me yana ana wahala gashi a Izziya. Kai dawo aure bai yi ba. Wallahi ku je ku aure wannan aure. Gashi nan muna ta karanta, mun karanta, mun haddace, mun karantar, amma mutum ya ruɗe. Wala yazawwijul kafirul muslimata. Kowanne iri kafiri da kafiru ne to ba zai aure da musulma ba. Ballanta na haye ɗauki yasa ibada.
Shikenan naharu shahiduhu min alqur'ani qawluhu ta'ala la hunna hillul lahum wa la hum yahilluna lahun. Al-mumtahina. Shikenan mu koma inda muka taso. Na uku, shartul wilayati fi nikahil mar'ati, sharaɗin walittaka a auren mace. Maganan bai fito ba ko? Mace ba ta aurar da kanta. Sharaɗi dole mace sai an samu mai aurar da ita. Amma mace ba ta aurar da kanta da kanta. Kila ki ce mai aurar da kanta. Amma musulma ba ta aurar da kanta, dole sai da waliyi. Haisa usulubin da ya kamata yau matasa ku bi, wata mace ta ce za ta ganka, ka ce a'a, ba za ki ganni ba. Da zo da mijinki. In ta zo da mijinta to shikenan, mijinki ne eh, sai ka kalla ba yaudarar ka ta yi ba. Ba ni ba ta da miji, to ina babanki? Ya mutu, nemo kanin babanki ko wan babanki. Babu duka wa'annan. Musulunta kika yi? A'a, ba musulunta da wata yar iska ce ke, fita ki ba nuri. Duk dangin ki kin saba da su. Ni kuma za ki zo ki tambaye ni, sharri kika zo min. Don haka nan duk mara in kuka take da hawaye kakka saurare ta sai ka samu wa'annan. Ina babanta? Ina iya mutuwa. Ina kanin kowan? Babu. Ina waliyinka asali wanda ke iko da gidanku, ke sarrafa gidanku, ina ike? Waliyul amrinki babu, to yar iska ce ita. Dole sai tana da ɗayan wa'annan zaka iya sauraron ta. Sai dai in kasuwa ne ta zo ciniki, wannan kasuwa ta zo ciniki, amma wata magana kai ɗalibi da ake nema a ma sharri, aka kaɗe ta da ita. Kuma sannan ku daɗa da roƙon Allah. Idan aka taso ka a gaba za a durƙusar da kai, mutanen nan sharri ne, amma Allah ya fi su duk sharrin su. A kullum ka karanta qul huwa da falaki da nasi. Tunda sharri da fasati gasiki hasidi, idan Allah ya bakka da su kwantar da kai za su yi. Amma ka je ka gaya Allah, Allah ya fi ƙarfin su. Shi ne maganin su. Kuma kai ka wanke zuciyarka, kada ka nufi wani mutum da sharri a zuciyarka. Ka yi ta ƙoƙarin ganin ka tubar wa Allah, kuma ba ko sharrin ya shigo cikin zuciyarka kana gane ka ka aiwatar, ka fasa. Kai fata mutane alheri, sai ka ga ifazillah ya faska. Wallahu fi audi al-abdi ma dama al-abdu fi audi akhihi. Amma ana iya haɗa ma sharri. Don haka nan a wannan na akwai sharɗul wilayati fi nikahil mar'ati liqaulihi ta'ala wala tunkihul mushrikina. Kaga nan wanne ya aka ishara ne ko ima'i ne ko fahawa ne? Ishara. Kaga kada ku aurar da kaga ai ba yadda kenan mace ba ta yin aure sai an mata aure. Amma maganan ba ai take ba, amma a ciki an samu wannan. Wala tunkihul mushrikina. Fa huwa huna a nan yukhatibu awliya an-nisa. Ana magana ne da waliyan mata. Kaga ba a ce kada ki auri mushriki ba. Ko? Saboda ba ta aurar da kanta. Kada ku aura wa mushrikai ƴaƴanku ko walittakanku. An-nisa'il mu'minati ko menene mane fa huwa huna yukhatibu awliya an-nisa'il mu'minati. Walidha la yasikhu nikahun illa biwaliyyin. Aure bai inganta sai da wali. Duk wani saɓani ma, wane ya ce kaza, wane ya ce kaga, ka rabu da shi. In kuma gaddama ne, to ku je ku yi gaddaman ku can, mu ba karatun gaddama muke ba. Muna karatun aiki ne. Wanda za mu yi aiki kusan dai bisa rajihi muna da ƙarfi a inda muka dogara. Akwai na harku li hadithi la nikaha illa bi waliyyin wa hadithu Abi Dawud ayyuma imra'atin nakahat bi ghairi idhni waliyiha. Duk wata mata da ta yi aure ba da izinin waliyinta ba, fa nikahuha batilun batilun batilun. Sallallahu alaihi wasallam. Dan auren ta ɓatacce ne. Kuma da nan za a gano bai halatta saurayi ya ga budurwa ya magana da ita.
A'a, bai halatta. Sai ka nemi izinin babanta. Kuma ka nemi izinin babanta, in yi ma izini shi kenan sai ya baka rana, ya baku wuri inda an gan ku tare ba tuhumta. In ya ga zai baka, amma ka sadu da ita ka yi mata magana ka gama ɓarna. Ita ma in ta ya ce mai ta san addini ba yadda za ta yi ma magana. Muna da wani misali, ko da misali ba ka dai mana daɗi. Wata yarinya daga nan tana karatu a jami'ar Maiduguri. Wani ya ga duk in an tashi daga karatu, daga aji sai laburare, daga laburare ta koma gida, daga aji sai laburare, ce kai, wai ke daga ina kika zo ne? Ce daga Kaduna. To gashi gashi gashi, ta ce a'a, ni na fi ƙarfin ka yi magana da ni a hanyar aure sai ka ga ubana. Na wuce. Dole sai ka bi ta kan mahaifina. A ina kike? Ta ce a Kaduna. Ya niƙo gari daga can ya zo. Kila ba ma ke na ji na wani. Ya zo ko ga baban nata. Aka tattauna cikin ikon Allah kuma Allah ya auren. Ta amma inda ni ta burge ni cewar ta fi ƙarfin wani mahaluki magana da ita sai ya bi ta babanta. Kimarta ya ragu har akan hanya a yi mata magana. Akan hanya ita ba tsintacciya ce ba. Haza izza wa karama. Sha ya wuce haka. Ka je ka samu, amma zaman jami'a zai samu yi magana dole, ko tambaya ta haɗa mu ko muhawara ta haɗa mu, wannan wani abu ne daban. Amma maganan wannan sai an ga su baba. Abinda suka faɗi shi kenan shi za a yi. Kama ya laita nisa'ana an yakunu mithlu dhalika ko abana ana. Wa huwa hadithun sahihun. Wal waliyu asabatul mar'ati, wali asiban matan. Dangin matan ta ɓangaren uba su ne waliyai. Dangin uwa ba sa walittaka. Ƙanin uwa, wan uwa, kaka kenan baban uwa ba su da haƙƙi wajen auren da mace. Kwata-kwata. Sai dai dangin uwa asibai. Asibi kuwa wanda yake tsakaninka da shi namiji ne. Kaga ‘ya'yanta asibanta ne. Iyayenta, kakanninta wajen ɓangaren uba asibai ne. Maza, maza, maza ba iyaka. Yayyanta asibanta ne. ‘Ya'yan yayyanta maza asibanta ne. Baffanninta ‘yan uwansa wannan duk asibanta ne. To a nan ake samun mai auren da ita, amma ba ta ɓangaren uwa ba. Ɓangaren uwa lege-lege yake. Daga ita shikenan. Maganan iyayenta bai taso ba. Gaba ɗaya hakkin ‘ya'ya, darajar ‘ya'ya menene a addinin musulunci uba suke bi. Ka taɓa jin ana ɗan Hawwa'u? Ko? Sai dai ce mai ya zama ma Hausa bil adama. Bil adama. Saboda kanan Yahudawa ne suka je suka juyar da wannan. Har manyan mutane in za a yi wani forum sai ka ji an yi forum akan mace. Kakarsu ce mai kaza mai kaza, daga nan ta haifi wane, ta haifi su wane, ta haifi su wane, a tarkato dangi a zo a haɗa a ƙarƙashin mace. Kun ba addinin musulunci. In ana haɗa a dai gayyace su a matsayin ƴan uwa ne na zumunci, ana kyautata musu, suna da daraja irin tasu, amma ba abun nan ba. Ko da misalin da a ce ana shari'a musulunci, idan mutum ya je ya ɓaro abin da ya ɓaro, to dangin uba ake tattarawa. Ba a tattaro dangin uwa. Ba ruwan yayyen uwa, ƙannen uwa, ba iyayen uwa, ba abin da dame su. Ko ne da ɗanku gashi nan ya ɓaro muku, to don haka zai ba da diya, ina dangi kaf wa'ina sun ne za a tattaro. Amma ban da ɓangaren uwa. Ɓangaren uwa ba komai tsare haka yake tsili tsili daga kanta ya kwame ya yanke. Li'ummai aka dubi gadon su.
Ba su tafi da nisa, kusa kusa suka kare, amma li'abbai daga nan kanin babanka, yayyen baba, ƴaƴansu wane ne, babban ne, duka wa'ina suna iya zuwa su yi abu da su yi akan mutum. Amma wanda dangin uwa. Dangin uwa ƴan uwa ne kawai ga su nan, ba su da haƙƙin aurarwa. Wal waliyu asabatul mar'a.
Akan haka. Na inda kuma dangin uwa ɗin suka yi wata gariya da yaya.
Ai wannan watan gaririya da ƴaƴa ko ina ma aukowa take, amma tangaririya bai canza shari'a.
Yana nufin an zo aure da su sun ƙi mai da.
Ai babu hakkinsu ne, babu yadda za a yi illa hukuma ta nemo su. Kawai matsalan ka guda ɗaya, ba a shari'ar musulunci da ba yi ba. Haka muke zaune zaman kare a karofi, babu rini babu matsa. Nan zai wuni da yunwa a taho gida da shi. Sai wannan shi ja mana duk wannan bala'i. Ba yadda za a yi ɓangaren uwa illa iyakaci in taimako suke su gama taimako musu su gama kaza ɗinsu, amma ai so muke a gyara ba a raba ba. So muke a gyara abin da ya lalace, ba muna so mu canza shari'a ba. In an yi kaza a rabu da shari'a, sai a gyaro ta. Shi isa a wajen aure aka ce ka ya tara wanda za ku ba wa ɗa ku bincika. Ya kai ko? Wanda za ku ba shi ya ku bincika shi sosai. Kai kuma da za ka auro kai maka tsaya kai bincike, kada ka bi holoko. Kada ka kama ganye ka saki reshe, ka nemi mai asali, ka nemi mai tushe, ka nemi mai kaza, ka bincika bincika ita kanta ka san menene rayuwarta, yaya harkokin da suke. Kada kyan fata hasken ambi, in ji wani maroƙi ya kwashe ka. Hasken sabulu, iya sabulu da ake wanka da shi ko da mai ya kwashe ka. Ka nemi addini. Ka nemi addini. In kuma ba haka ba, ka je ka bi wannan kyale-kyale, ƙarya fure take ba ta yaya. Ana zuwa kan wata gaba, addini ne kaɗai bai rushewa. Duk irin tsofan matanka da ta yi kana daɗa santa don addini take yi take. Duk irin inda miji ya kai da tsofa ko kuma ya samu wani accident ya ɓata shi, tana son shi tun da addini ya haɗa su. Amma kaga kyale-kyale, ran da aka yi ta gwabza wani accident, ta mokaɗe ta kwalma da ya sai wata. Amma addini kana nan tare da ita, kana son kayanka. Tunda addinin da duwa yake a kullum, in dai addini ya haɗa mutane sau ƙaruwa son yake, nin kuwa yake yi. Amma in ƙyale-ƙyale ne, a tana yin aihuwa 10 ta zama wani abu. Amma ya kai. Amma addini ne cewa ta gama aiki, addini ne. Ta haka nan alwaliyu babu yadda ba wata shari'a ba wani lalacewa da za a yi. In ridda mutum yi ma shi kenan hukuma za ta ɗauke shi, za ta hukunta shi. Ya ridda. Za ta hukunta shi da ya ridda. In taimako ne ana iya taimaka masa ko da ba ku da dangi da juna. Kana iya taimakon shi. Sai dai mushkila mushkila. Galiba ne mutane sai sun shiga tukuna za su dawo mafita. Yaro ne ya fara sata, ake nema a bari, ce malam gashi sata yake, ka taimaka mana. Wani taimako za ki halaka ɗanki? Waye koya masa sata? Ke ce. Ni ban koya ya ba ki koya masa ba. Ba kina ɗan kare kuna bashi taro sisi na kashewa ba? Kuna dariya? In an bashi ₦5 ya kankame ta ita tsalle ya samu kuɗi. Ije ya miƙa, ya san inda aka sayar da jisu, ya miƙa ya karɓo. Daga nan an bai samu ba ₦10 ki zai ɗauka. Daga ₦10 ki zai koma ₦10 makwata. Wata rana bugewa zai ya ɗiba. Iyaye ke ɓata yaya. Ku dubi tarihin wani ɓarawo da aka ba da. Ɓarawo ne ya kai ɓarawo. Duk inda ake ɓarawo a duniya. A wancan lokacin ya kai ɓarawo. Shi kenan aka yanke masa hukuncin kisa, aka ɗaure shi. Irin yadda ake ga to kana da saƙo. Yanzu kaga saura minti 5 a kashe ka. To yanzu kana da wani saƙo da za ka ba da? Ce eh. A kira min uwata. Aka kira wata take to jama'a. Ta zo kusa da ke ce matso kusa. Wani magana ne sirri. Ta matso kusa ta kawo kunnen ta kusa, ya yi haka ya damƙi kunnen nan. Ya rintsa ya jijjiga ya fige kunnen. Tana ƙara tana ihu da komai da komai. Aka zo aka ɗauke ta.
Aka da aka ce me isa kai wa uwarka haka? Yace ita ta koya min sata. Ina tuna sata ta ta farko kwai na sato, ta dinga murna. Ashe yaro zai ci da kansa. Mai isa ne mata haka. Mu'uzami inda suka lalace za ka tara haka ne. Don haka nan dole ne mutane su san, dole ka san dangin da za ka alaƙa da su, ka san dangin da ba za ka alaƙa. Kana iya zaɓe kai kuskure. Kuma rashin ihtiyatatu, rashin neman shawaran wanda ya dace ka nemi shawaran, ko kuma ka tsinci kanka a cikin al'umma munafuka. Ba a gaya ma gaskiya, sai a nemi inda ka karkata. Sai ka koma ga Allah. Alwaliyu asabatul mar'ati. Al-aqrabi na kusa da ita, fal aqrabu. Fa in lam yakunu, in duk aka duba ba kowa sai dai ɓangaren uwa, ko ba kowa sun ƙare, fas sultan. Yasa idan mace ta musulunta, abin da za ku yi, kada ku ɗauka ku musuluntar da ita za ku ci gaba da karantar da ita. A'a, ku yi mata uba mu'akkati. In kun tashi uban nan, kuna ga akwai wani mai ƙarfi a cikin ku da zai zame mata uba, ƙarfi hissan wa ma'anan, wanda ina bugawa ko da gwamnati. To irinsa zai iya zama, ko kuma a ruwan sanyi ku nemo mata uba, hakimi ya zama ubanta. Ana zuwa kuka samu mai anguwa, kai mu wajen dagaci, dagaci a je wajen haka, ga wata ta musulunta. Dan kai da ɗaya aikin ku ne, kai ne sarkin musulmi, kai ne wakilin sarkin musulmi. Ga wannan daga jama'an ka ne wani musulunta, muka yi maka aikin muka kawo maka. Illa dai kada ka damu. In za ka iya riƙonta shi kenan, amma ba za ka ma iya riƙonta ba, ka tsaya a matsayin kai ne babanta. Mu kuma za mu ci gaba da taimaka mata da karantar da ita kafin Allah ya bata miji. Za mu ci gaba da yi maka wannan. Amma yanzu duk inda aka taso aka je aka dawo, kai ne babanta. A nan kun huta a kanku. Duk wani rikici da zai taso daga waje, la la la, ai sato ta ku kai, ai ce a a ga wanda ya sato ta, ce ma sato ta kai. Hakimi ne ya sato ta. Ka san ko ba zai yiwu ba ko? A ce hakimi ya sato mace. Ko wanda ya zo da maganar da kansa zai ce kai. Yanzu dai a canza wani usulubi. In ma wani wasan kwaikwayo aka kullo maku, to ya tashi a banza. Ko kaka sarakunan nan suna da fa'ida, suna da yar fa'ida. Ko na suna ta'adi, ko na suna shirme, suna da fa'ida. Wannan su ne kaɗai za a iya bugawa. Kaga wanda zai yi shari'a da ko a yanzu yana shari'a ne da Jama'atun Nasrul Islam. Yana shari'a ne da sarkin musulmi. Kar ka damu ko baka da kuɗi, mu muna da kuɗi. Za mu ebo lauyoyi mu tara kuɗi. Yanzu nan wa lauya ice a ba da, ya ce eh, ko kawo miliyan 1, ci gaba da fafatawa ya gani ce shi kenan. Ba za mu ce yi mana kyauta ba, a'a. In ma za ka yi kyauta ka bari in an gama ka yi naka, amma yanzu na al'umma ne ba su gaji ba. Kai ma ɗaya ne daga cikin al'umman, kana iya shiga layi, amma ga wannan. Kila kai in ba za ka ci ba, abokan aiki za su ci. Kai ka san wanda za a ba, kai ka san yadda ake, kai ka san yadda ke. Mu a matsayinka na musulmi jagoran mu ne fa ɓangaren ku aka zo yanzu, faɗa mana yadda abin da za mu bayar ka ji daɗin aiki. Mun san kana da kuɗi, an ba mu ce ka sa kuɗinka ba. So saboda haka nan wannan maganan kuɗi ka sa kuɗinka a yi daga baya. Amma yanzu dai faɗi mana, kai kuma lauya kada ka ce a karɓi. Ku je a fafata mu gani mai Allah zai. Amma yanzu kaga shari'ar da ake da ku yanzu da sarkin musulmi ake. Shikenan, wannan ya fi mana sauƙi. Aka je kai kaɗai ƙwallin ƙwal a makarantanka ne ka je kai abun nan ɗinsa, ka zo ka musuluntar da ta kai menene, in suka rikito maka marikito mata wata ran. Tunda dai halal ne ka ɗauki mataki kafin ittikhadul asbab. Ittikhadul asbab. Karan kansa sarkin zai ji daɗi. Mun gwada mun sha yi ya aini muna ganin kansa in wani ya ce a'a ku bar min. Ana a'a ba za mu bar maka ba, kai dai tsaya martabarka na uba. To haka fa in lam yakunu fas-sultan, sai sarki. Musulunta ta yi, kaga sarkin musulmi ne musuluntar da ita tunda wakilinsa ne. Waliyu malla waliya lahu sarki. Wa min arkanin nikahi, daga cikin rukunan aure, al-ishhadu alaihi bi shahidaini, yin shaida da shahidai akalla guda biyu.
Wannan shaidu za su yi shaida ba daga ɓangaren miji suke ba, ba daga ɓangaren mata suke ba, su masu zaman kansu ne, ba ruwansu da ku. Ballantana ce wayan ka kawo sadaki an ɗaura aure, auren wa aka ɗaura? Don an ba da sadaki ba ɗaura aure ba. Nema aka zo aka yanke sadaki, za a ba da sadaki, to shikenan ga ma sadakin ku riƙe. Ba ɗaura aure ba, ba matarka ba ce ba, in ka tara da ita kai zina. Tunda sauran rukunai ba su ci gaba. Sai an zo an yi siga, ba ka gani hawa ne ba ake gida ce, ai an gama an yi a gida. To kun yi a gida, me na tara mu? Me na ku zo ku ɓata mana lokaci, ku tafi kun yi abinku. Amma mu yanzu muna son ku zo ku yi siga a gaban mu. Ga miji ko ga wakilinsa, ga waliyi ko baba, to sai ku yi siga mu ji. Kana neman auren wance wa ɗanka wane ko menene ɗinka wane, ga sadaki da kuka biya. Amma da ya to kai waliyin wane wance ga kanan me ya aka yi ce eh gaskiya ne. Mun yi anya ka na ba shi auren wance ba wa wane. A kan sharuɗa na gashi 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 na musulunci. Shi kuma ya ce to ya karɓa zai kai masa amana. Masu shaida ko shaida aure. Wancan ɓangaren iyaye ne, wannan ɓangaren ango ne, wannan ba sa zama shaida. Wanda su zaman kansu suke. Gaskiya ne an yi aure rana kaza a lokaci kaza, kuma sadakin ma mun riƙe kaza ne da kaza. Saboda kana shi kenan an gama ɗaurin aure, siga an gama siga. Shaidu sun yi shaida, sadaki an biya. Shi kenan komai ya kammala, sai du'a'i kawai. To mu roƙi Allah ya musu albarka bayan an shaida. Bi shahidin, bi shahidaini ku fa akthar ko sama da haka wa alaihi al-jamhur. Shikenan mu ɗora gaba. Na huɗu, at-tanfiru min mukhalalatil mushrikin, gargaɗi daga cakuduwa da mushrikai. In ba dole ba, sai dai tafiya, ko tafiya ka je ƙasar anna matsa ka dawo gida da wuri. Kana gama harkan ka dawo gida. Don kada su harbe ka, su ɓata ma tarbiyya, su ɓata ma kaza. Kaga kuwa nan wajen mu misali wanda suka je kudu ake ce mata ku, suka je suka zauna can, in ya dawo za ga shi bai da addini. Ina zuwa idan ya zo, idan misalin yarsa ta zo daga tsaye ta zo kusa da kai ta zauna. Baba, ne wannan? Baba, kaza kaza ce. To, ya ce ya yar kudu ce. Babu tsantsane tsakaninsu da mata. Shi ma sai je ya ce, me kike karantawa haka? Sun koyo kansa yana dubawa. Haka ga Hausa, inda asalin Hausa ne tarbiyan wanda suka samu tarbiyan Hausa ba su haka. Idan ka ce wani kana son ka ware ɗan Bahaushe ka ga yaya ya nuna ko ɗan bariki ne, sai ka ce ga abu can ɗauko min a cikin mata. Ɗauko min. Sai wuce gafara, ya tsallaka wannan, ya tsallaka wannan, ya je ɗauko min abu. Amma ɗan Bahaushe ne nan in ka ce masa ɗauko wancan, sai ya juyo ya kalle ka. Na ce ka je ka ɗauko. Ya tsaya ya dirin dirin, ya zai shiga cikinsu. To sai ka ƙyale shi ka kai shi ƙarshe. Ya ce to bari. Ba zai iya keta mata ba. Ko da ƴan yaran nan ka lura, ƴaƴan masu abin ɗin kana ce masa wance bata ga shafin ba je karɓo littafin. In ya je sai ga ya tsaya nesa. Ya murtuke ma kuma sai ka je ka karɓo. Gashi fa ba a cikin su ne ba, miƙo masa za ta yi ya karɓo littafin ɗan ƙarami sai ka ga lissafin na duniya ta burkuce masa. An sa shi gobe sai ga ya ɓoye, bai ma zama cikin jama'in da za a ce masa je karɓo littafi wurin mata. Ɗayan kuwa in ya je zai tsallaka sahun farko, ya shiga har sahu na biyu ya je karɓo littafin. Kaga ka ce eh to ka fassara shi ka ga baban shi a ina yake, yaya lamarinsa ya auku, in za ka gano inda ya bullo. Ce abubuwa ne ai ba sai ka ce mutum kai kaza ne ba, kai ka daga ƴaƴansa za ka gano tsarinsa. Za ka iska wanda suke tarbiyyar nan suna nesa nesa da cakuɗuwa da mata, za su samu ko in yara ƙanana. To amma yanzu tafiya ta tafiya dan bari ga ya tawo da shi da ƙanwasa, wance kin ga kaza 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 kuwa wata ita wata ce ai baka sani ba lokacin da aka yi kaza haka za ga sun jera suna tafiya. Asalin ba shi za ga yana tafiya kan hanya haka. Yana tafiya suna kafaɗa da na ce me tsakanin ku da ce ƙanwata ce ko yayata ce.
Ba mutunci, ba tsantseni, babu wani wara'u wara'u. Ko ca aka ce ku je anguwa tare da kai da ƙanwarka, in ma ka ce mata wuce, ko kuma ka wuce gaba ka dinga falla sauri yadda ba za ta san da kai ba, har ku je gidan da za ku je ɗin. Amma ba za ka yadda ka jera da ita ba. Amma tafiya ta yi tafiya. At-tanfiru min mukhalatatil mushrikina, don suna ɓata tarbiyya. Wa targhibu fil bu'di, da jan hankali nesa anhum daga wayannan mutane, li'annahum yad'una ila al-kufr. Tarbiyan su ai suna kira zuwa ga kafirci bi halihim wa maqalihim wa a'malihim. Wa bidhalika hum yad'una ila an-nar. Na biyar, sai kaga aulaman nan abin da ta rusa mu da shi kenan. Daga cikin barnanta cakuɗuwa da wayannan annan an zubar da tarbiyya da yawa. Wujubu muwalati ahlil imani, wajabcin jibinta da masu imani, hulɗa da su, mu'amala da su, wa mu'adatu ahlil kufri, da gaba da masu kafirci wa dalali. Li'anna al-awwalina yad'una ila al-janna, mu'minai kenan, wal akharina yad'una ila an-nar. To nan ne muka ɗiba. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.